Ni Munir, tun da Abdul ya fito, ni abin da kawai na ce, wannan ɗan yana da ilimi, wannan ɗan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Don haka ni abin da nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abin da na dogara da shi kenan. Kafin matsalar Young Sheikh a Najeriya, mun ci karo da matsalar Malam Abdul Jabbar. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito, ba waɗanda suka yi promoting ɗin shi sai 'yan Tijjaniya. Sai da ya zamana Abdul Jabbar a Najeriya, malamin da zai zo gari a yi taro, malamin ɗariƙa, in ka cire Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, to ba na biya Abdul Jabbar. Abin da zai baka mamaki, manyan shehannan ɗariƙa su suka dawo suna komawa ko suna neman kamar su sa Abdul Jabbar ya zama wani garkuwansu ko wani a makamancin haka. Amma daga ƙarshe ina aka je? Sai da muka gama promoting ɗin shi, aka kai shi inda aka kai shi, ya tafi da zukatan wanda ya tafi da su, sai ya dawo ya zama abokin yaƙin ɗariƙa. Kuma har yau ina gaya ma, akwai waɗanda 'yan Tijjaniya ne, 'yan faida da suka fitini da Abdul Jabbar a wancan lokacin, har yau ba su dawo ba. Har yau sun zama maƙiyan Shehu Tijjani, sun zama maƙiyan Shehu Ibrahim dalilin Abdul Jabbar. Kafin zuwan shi Tijjanawa ne 'yan faida. Ina da misalan su da yawa. Don haka ni sai nake tunani akan me ya ja mana wannan matsalar, shine da mun ga wata guguwa sai mu bi. A lokacin da ake matsalar Abdul, ni saboda daga ƙarshe da aka zo aka shiga maganganu kuma akan shi, da maganan muƙabala da aka yi da shi, da maganan ɗaure shi da aka yi, ni ina cikin mutanen da suka ga kuma ba a mai adalci akan ɗaure shi da aka yi ba. Har wasu suna ganin muna kare Abdul, amma ya kamata a sani, tun lokacin da ya fito, ƙila ma masu muƙabalar da shi ɗin da sun taɓa san shi, ƙila da sun taɓa bin shi, ƙila da sun taɓa yadda da shi. Ni ban taɓa yin ko ɗaya ba. Ni Munir, tun da Abdul ya fito, ni abin da kawai na ce, wannan ɗan yana da ilimi, wannan ɗan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Don haka ni abin da nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abin da na dogara da shi kenan. Ba zai taɓa yiwa ɗan wani ya zai maka ɗa ba. To, wannan abin tun farko da Abdul haka na yi zato kuma ya zama haka. Na taɓa faɗa ma wani ɗan uwa mutum biyu, ba laifi in kama suna, Man Nasir, Sheikh Nasir Ado Musa. Mun taɓa wannan firar da shi a Bauchi, ni da shi. Nake ce masa, ni lamarin Young Sheikh, tun kafin maganar professor, na ce ni lamarin Young Sheikh ina da ɗan wani tunani akai. Ban taɓa inkarin shi mai baiwa bane, na yadda yana da baiwa, amma ni ban ga dalilin da zai samu yan Tijjaniya mai ta wani promoting dariri ta shi ba. Ba mu san waye ba, ba mu san wani sako yake ɗauke da shi ba, ina zai zame da mu, kar aje a koma da mu irin da Abdul Jabbar. Shi ne tunanina. Na kuma taɓa faɗa wa Shehul Mahdi wannan zancen, su biyu. Ana yin matsalar professor da yi wannan rubutun, Man Nasir da muna waya da shi, sai da ya faɗa mun, ya ce wallahi ina ganin wannan na tuno abin da ka faɗa mun a Bauchi, amma sai suka goge. To, ni abin da nake son faɗa shine, farkon fitowar Young Sheikh, mutanen Izala aka so a fara kai wa tallashi, dan har Sunna TV a riƙa sashi. Kafin ma kai shi ko ina, Sunna TV aka fara kai shi, aka riƙa ɗaga shi. Mutanen Izala daga baya da suka jefo shi, sai ya taho ya shiga cikinmu. Ni ba na son kwana a cikin lamari. Da namu ne, tun fitowar shi ba zai fara zuwa ya kai tallar kanshi wajen wasu ba. Kuma yana da yaƙini na biyu, da ya kai tallar kanshi wajen 'yan Izala, da sun anshe shi 100%, da bai zo cikin mu ba.